Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Zainab Ibrahim ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Shirin Rayuwata a yau ya mayar da hankali akan sana'ar noma, sana'ar da a ƙasar Hausa daga maza har mata, hatta yara ba a bar su a baya ba wajen gudanar da ita. A arewacin Najeriya, noma sana'a ce da kowane gida ake yin ta, musamman a karkara, wato ita ce ake kirari da na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya taras. A halin da ake ciki yanzu haka, Allah ya kawo mu lokacin da mata ke ƙoƙarin shiga sahun manyan manoma saboda ɗimbin alherin da ke cikin sana'ar, harkar da a turance ake kira large scale farming, ko da yake sana'a ce da kusan maza suka mamaye. A wannan rana dai shirin Rayuwata ya mayar da hankali akan ƙoƙarin da mata ke yi wajen shiga sahun manyan manoma, kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Dr. Fatima Muhammad Abdulkarim, wata manomiya a babban birnin tarayya Abuja, da kuma Yusha'u Aliyu, masanin tattalin arziki a Najeriya. Amma kafin nan, wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar, na ɗauke da wannan rahoto.
Rayuwata.
Dama an kwana biyu mata na iƙirarin cewa duk abun da namiji zai yi su ma za su iya yin fiye da shi. Duk ko da ƙalubalen da ke cikin harkar bai hana matan shiga ba, abin da shugaban ƙungiyar manoman tattasai na ƙasa Architect Mahmud Mahmud ya ce suna murna da shi. Ya ma ce a wani ɓangaren matan sun fi mazan juriyan sa ido a harkar noma. Na zanta da wata ƙaramar manomiya, Zulaihat Yusuf, inda ta ce:
Ina noma. Abin da ya sa nake noma don tallafawa maigida da iyalaina. Kuma abin da ya ja hankalina akan wannan aikin noma, saboda yanda rayuwa ta zama, dole muna buƙatar tallafi a iyalanmu da mazajenmu, shi yasa na koma harkar noma.
Maryam Ahmadu tana tsaka-tsakiya ne, ita ba ƙarama ba kuma bata kai a ce mata babbar manomiya ba, ta bayyana dalilin da ya sa take noma.
To mai gidana ya mutu saboda nake noma in ci da marayu da yake gabana, kuma gonan babba ne. Muna yi na masara, muna yi na shinkafa, muna yi na gero. Ina fuskantar matsala wani zubi, wani zubi in ba taki ba zai dogo ba. In na ɗan samu na siya taki sai ki gani alhamdulillah an gode Allah.
Malam Aminu Alhaji manomi ne, ya kuma bayyana yadda yake kallon shigowar mata cikin harkar tasu da cewa:
A noman mata abu ne wanda gaskiya wata tunda ta riga ta san shi, wata kuma sai abin da aka yi mata, wata a cuce ta ta kuka, wata kuma da in ta riga ta goge kuma shikenan, ta san ko me ake, ta san gwamnati a wannan shekarar kaza za ta ci kaza, za a yi mata kaza take yi. Ai ci gaba ne wannan mata su riga noma, da abu ne wanda za ka sa kuɗi ya maka.
Ƙwararru da dama suna farin cikin shigowar mata cikin harkar noma, musamman saboda inganta tattalin arzikinsu da na ƙasa.
RFI.
Madalla, an gaishe da Muhammad Sani Abubakar da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Dr. Fatima Muhammad Abdulkarim, manomiya a babban birnin tarayya Abuja.
Wato abin da ya ja hankalina na shiga harkar noma gaskiya zan ce guda biyu ne. Na farko dai na zauna a Asia tsawon shekaru 16, so gaskiya na fuskanci su can ba a yunwa. Misali ka ga Malaysia, Indonesia, duk wannan ƙasashen, India, duk na jejje su, so na ga yawanci abinci gashi nan ko ina ba yunwa. So da na dawo Najeriya 2017 sai na ga irin kamar wani culture shock na samu. Na ga mutane yunwa ta yi yawa. Na ga to dalilin me Allah ya albarkaci Najeriya. Sai na ga to me zai hana mu shiga noma. Na biyu kuma kamar yanzu misali in na sai abu kamar wake sai in ji kamar yana warin an sa maganin ƙwari ɗin nan. Sai na ga to me zai hana in shiga in ke noma abinci na da kaina? Kuma besides that, mijina is a professor in food science. So irin shi ma kullum aka kawo abu ya ce shi wannan yana mai kaza. To sai ya ƙara sa na ce to ni kuma Allah da ya ni dai gaskiya ina da son shuke-shuke. To sai na ga to me zai hana in yi wannan abun.
To ba a raba kowane sana'a da ƙalubale. Ke wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Ƙalubalen Farko da zan ce na fuskanta is irin wai sai a ce wai ke mace ba za ki kaza ba, ke mace. So sanda na fara harkar na samu resistance from everywhere. Kowa zai ce ke Allah ya rufa miki asiri, kin zo kina wani tonawa kanki asiri, me na wani zuwa gona? So it's like a wurinmu na arewa irin wai mace ba za ta yi wani abu ba daban. So gaskiya shine main ƙalubalen da na fuskanta kuma da mugun cuta a wannan harkar. Na sha wahala a hannu, especially ni suna ganin ni mace ce, su ta mun wani language da ban gane ba.
To gashi na ga kina da ma'aikata, ya kike ji a ranki mutane da dama suna amfana da ke, wanda ke ma bayan ke mace ne na ga wasu ma'aikatan ki ma mata ne?
Gaskiya ba zan iya kwatanta daɗin da nake ji ba yanda nake cire musu wani raɗaɗi a rayuwarsu. Ya kai level ɗin da yawanci yaran nan in suka ganni kamar sun ga mahaifiyarsu. Because ni ba ma harkar wai noma kaɗai da suke mun ba. From time to time muna interaction da su haka irin in terms of rayuwa. Nakan ɗan koya musu abubuwa sai ka ji suna jin daɗi. Wallahi duk abin dai sai addu'a gaskiya. Kamar last week na tura wani assistant ɗina ya je ya biya kuɗin saboda ba zan iya zuwa ba, na gaji. Su wai su mu dai Hajiya muke so ta zo mu waye, wai su ba za su karɓa ba. So mun samu wannan connection ɗin da su, Allah ya haɗa mu. Wallahi in dai na je ƙauyen nan kullum a ga Hajiya. So gaskiya ina jin daɗi wallahi.
A ƙarshe wani kira za ki yi ga 'yan uwanki mata wurin dogaro da kai?
Gaskiya ko da yaushe ina gaya 'yan uwana mata cewa kun ga yanzu fa lokaci ya canja, mazaje matsalolin kansu ma kaɗai ya ishe su.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
So idan kika tashi kika nemi sana'a, wallahi Allah zaman aurenki ma sai ya fi daɗi.
Gaishe ku. Yara da mun waƙa in mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen arziki.
Wannan haka yake, an gaishe da Shehu Ajilo da waƙar noma, da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
To noma babban sana'a ce a duniya gaba ɗaya a tarihin ɗan adam, sannan kuma mata sun ta taka rawa daban-daban, sai dai kasancewa noma yana canzawa lokaci-lokaci, musamman saboda ci gaban zamani da kuma a harkan zuba jari. Yanzu kowa na da daman ya nemi jari ya kuma nemi ƙwarewa ya shiga gona. Saboda haka shigansu zai taimaka ma tattalin arzikin mata a duniya, saboda kasancewa a yanzu ɗin nan su mata alƙalma yawan jama'a yana da cewa sun fi ma maza yawa. Saboda haka akwai buƙatuwan mata su shiga cikin harkokin gina tattalin arzikin duniya. Su mata suna da sha'awar ƙaramar riba, saboda haka kuma za su taimaka saboda kasancewansu iyaye, kuma zai za su taimaka ma tattalin arzikin ƙasa.
To ta ya kake kallon musamman masu yin shi da girma wanda su ma suna ba wasu ayyuka ne?
To shi harkar noma wani arziki ne mai zagaye, ta inda tun daga samar da iri da shukawa da sarrafawa yana samar da ayyuka iri-iri, kuma a duk ayyukan da yake samarwa ɗin nan yana sa tattalin arziki ya rinka juyawa ta ɓangarorin tattalin arziki, tun daga gona zuwa masana'antu zuwa ilimi zuwa kimiyya zuwa ma kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa. Saboda haka idan shi noman nan ya zama na cewa mata sun fara har kallon zuba jari a cikinsa, to zai samar da wani yanayi da zai ci gaba da samar da ayyuka da samar da abinci a madaidaitan farashi.
Tattaunawar Muhammad Sani Abubakar da Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga babban birnin tarayya Abuja, Muhammad Sani Abubakar, Zainab Ibrahim da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu huta lafiya.